Tsakanin ƙasar Nijar da Mali an yi wani haɗin gwiwa wanda zai kawo a sami damar fatattakar 'yan ta'adda a kowane lokaci lungu da saƙo. Inda shugaban rundunar sojojin Nijar Salihu Modi ya ziyarci ƙasar Mali a kwanan baya wajen tattaunawa da suka yi da shi da shugaban ƙasar Mali Kanar Assimi Goita, wajen abin da zai ba da damar samun fatattaka wannan 'yan ta'adda da ke shiga ƙasarmu ta Nijar da ƙasar Mali, waɗanda wannan 'yan ta'adda asalinsu suna hitowa ne daga wannan yankuna na ƙasar Mali, suna shigowa ƙasarmu ta Nijar suna yi mana ɓanna. Shi yasa wannan sojoji namu na ƙasar Nijar suka yi yunƙurin tattaunawa ta dangantaka da haɗin gwiwa tsakanin wannan ƙasashen guda biyu, wanda zai ba da dama sojojinmu na Nijar su shiga a ƙasar Mali domin fatattaka 'yan ta'adda. Inda kwanan baya, in ba ku manta ba, wannan satin da ya huce, inda sojojinmu na Nijar suka yi artabu da wasu 'yan ta'adda, aka yi musanyar wuta, inda 'yan ta'addan suka yi yunƙurin tserewa a bisa motuna, inda an kai amfani da jirgi mai sabkar angulu, jirgi filikwata, an ka tarba can gaban su, aka gilmo, aka jidda wannan sojojin namu, aka aje su a cikin itace cikin daji inda suka kwanta. Wannan 'yan ta'addan suna isa, sojojinmu suka kashe su, ko ɗaya ba su bari ba, suka ƙone moto wajen 100. Wannan shine wannan ganawa da shugaban rundunar sojojin ƙasarmu ta Nijar Salihu Modi zuwan da ya yi a ƙasar Mali. Wannan tattaunawa ce aka yi da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu. A nan gaba za a yi wani haɗin gwiwa tsakanin waɗannan sojojin guda biyu inda za su yi aiki a tare wajen samun damar fatattakar wannan 'yan ta'adda. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, kai muna subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke muna a kowane lokaci. Menene ra'ayinku wannan haɗin gwiwa da an kai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali? Shi zai ba da damar fatattakar wannan 'yan ta'adda, waɗannan miyagu waɗanda ke zakkuwa ƙasarmu ta Nijar suna hana muna bacci, suna addabar ƙasarmu ta Nijar. Inda ma kwanan baya sojojinmu na Nijar sun sami damar fatattakan wasu 'yan ta'adda wajen ƙasar Najeriya, iyakanmu da Najeriya, inda suka kashe 'yan ta'adda guda 20, suka kamo guda 80, suka damƙa su ga hukumomin Mali. Wannan nasarori da ƙasarmu ta Nijar sojojinmu suke samu a kowane lokaci shine muke kira ga 'yan Nijar maza da mata waɗanda suke sauraron mu, wanda suke bibiyan mu shafukan namu. Kiran da muke yi gare su, kulliyomi ku dinga yin addu'a ga wannan jami'an tsaron ƙasarmu wajen jajircewa da suke yi wajen fatattaka 'yan ta'adda. Da addu'o'in naku da kamawarku su zai ba da damar wannan sojojin namu su ji ƙarhin gwiwa wajen fatattaka 'yan ta'adda. Don saboda duk inda ya zamanto ana yaƙi ɓangaren guda biyu, to ku 'yan ƙasa ku dinga kawo naku goyon baya wajen addu'o'i da nuna goyon baya ga sojojin naku da ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shi zai ba da damar fatattaka su. Ba kuna tallata inda ake kashe su ba, ko kuma kuna yaɗa manufofin 'yan ta'adda. Duk abin da za ku yi, ku dinga yin addu'a ga wannan sojojin namu, saboda wannan fata na azumi, fata mai albarka, alhurma wannan fata, ku dinga yin addu'a a kowane lokaci. Sadar da kun kai, ku dinga yin wannan sojoji addu'a. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Menene ra'ayinku dangance da wannan nasarori da sojojinmu suke samu, kuma wannan haɗin gwiwa da aka yi tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Mali, wane ci gaba kuka ganin za ta kawo? Wane menene ra'ayinku ya taƙaice? Ku kawo mana ra'ayinku a wannan bidiyo da muka saka muku, kuma ku ba mu shawarwari akan dangance da wannan ayyuka da ake yi tsakanin Nijar.